Mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da matakin da aka ɗauka akan matashin nan da ya miyagun kalamai ga matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, inda ya yi rubutu a shafinsa cewar an ci kuɗin haram an yi bulbul. An kama wannan matashi kuma an gurfanar da shi a kotu. Ɗazu-ɗazu nan BBC ta haɗa rahoton cewa tuni an tura wannan yaro gidan kurkuku sakamakon abin da ya aikata na waɗannan kalaman. Duk da cewa 'yan Najeriya na ta kira tsakanin talakawa har da ma wasu daga cikin manya da cewa a yafiya wannan yaro, a yi haƙuri, a ɗauki komai ba komai ba. Wasu ma ba haƙuri kawai suke bayarwa ba, suna haɗa tsakanin bayar da haƙurin tare da yin nasiha. Yayin da wasu a gefe ɗaya ke caccakar ita kanta Aisha Buhari akan kama wannan yaro tare da nuna rashin kyautawar wannan yaro kai tsaye. Wata matashiya da na ci karo da ita a manhajar TikTok tana yin nasiha ga ɓangarorin biyu. Karo na farko ta nuna rashin kyautawar wannan yaro, daga bisani ta yi magana akan matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ina da ta cewa akan abin da ta faɗa. Zan yi magana akan ta, zan kuma yi ƙarin haske game da kalaman da ta yi bayan na gabatar muku da maganganun Sheikh Abubakar Malami, ɗalibi a wajen Sheikh Bello Yabo, wanda ya ƙalubalanci gwamnatin Najeriya game da kama wannan matashi. Abu ne kenan mai sauƙi, za a iya kama wannan yaro duk inda yake lokacin da ya ci mutunci ko ya ɓatanci ga ɗaya daga cikin waɗanda suke shafaffu ne da mai a ƙasar nan, amma kuma waɗanda ke zub da jinanan mutane, su kashe mutane, su yi wa mata fyaɗe, har yanzu an kasa gano inda suke. Wannan ƙalubale ne mai girma wanda Malam Abubakar Malami ya yi wa gwamnatin Najeriya.
Allah ya gafarta musulmi ba dan ta mutu ba. Shekaran jiya na ga tana magana, Naja'atu wagga ta Kano, tana lissafawa, tana wa matar shugaban kasa da asama nasiha ta bawa ƴan uwansu makirci. Ita ta faɗi, Naja'atu ta ce haka nan. Kun gane ko? Ta ce ta bai musu makirci, suna kulla tana walwalewa. Ta ce kar ta mantawa an yi Maryam Babangida, ina take? An yi Maryam Abacha, ina take? An yi Turai Yar Aduwa, ina take? An yi Patience Jonathan, ina take? To kewa hakika ɓata lokacin ki don wani yaro ya soke ki, ki sa a kamo shi. Wannan ɓata lokaci ne. Sannan wannan abu na farko kuma, wannan abin kunya na ga gwamnatin Najeriya, abin kunya na ga hukumomin da ke kula da sadarwa. Kuna kallo ga ɗayan mutane, mace an ka sama gabanta, an kai zina da ɗiyarta ta ɗai, an kai zina da ɗiyarta ta biyu, an kai zina da ɗiyarta ta uku da ƴan uwarta, sannan an kai zina da ita. Kuma wanda ya yi haka yana waya da mijinta ya kawo musu kuɗi, ba a gano ba. Amma ga wani cewa ɗaya su mama an ci kayan talakawa, an yi ƙiba, wai an ɗauko shi da makaranta an kai shi Abuja. Yanzu wannan sukan na san ba na ce ya daidai ba jama'a, tsakani da Allah, har cikin zuciyata na san ya laifi, ya laifi. To amma yanzu ku jami'an tsaro kuna iya kamo iri ne ko cewa an ka duk jami'an tsaron Najeriya da ku masu kula da harkokin sadarwa, matar shugaban kasa da ɗayan shugaban kasa ɗaya da yanci. Kwanaki da yan Twitter shugaban kasa ya magana sun ka ɓoye, kun sa an ruhe shahin Twitter, sai da sun ka zo sun ka apology, an kai musu tara. Kuma yanzu gashi an soki matar shugaban kasa, kun sa an kamo wanda ya soke ta. To wani ɓarayin ga suna ina? Suna cinikin mutane miliyan 10, miliyan 20. Kak kuma ta duk da kuka yi mata, wallahi sauran ta wata nawa?
Gabanin Malam Abubakar Malami, shahararren mai fashin baki Malam Audu Bulama Bukarti shi ma ya yi ƙalubale makamancin wannan, inda ya nuna mamakin sa a fili game da yadda aka iya kama wannan yaro, amma kuma ga su Bello Turji nan tsawon lokaci an kasa kama su. Na'urorin da aka yi amfani da su da hanyoyin da aka bi wajen gano wannan matashi, za a iya amfani da su wajen gano su Bello Turji da ire-iren su. Wataƙila waɗannan tambayoyin suna iya zama tambayoyi masu tsauri ga waɗanda aka aika wa su, balma suna iya zama tambayoyin da ba za a iya amsa su ba har abadan abada. Domin kuwa Allah ya ɗora amanar jinanan al'umma, mutuncinsu, dukiyarsu da komai nasu a kan hukuma. Duk lokacin da wani azzalumi ya fito yake zalunci, Allah ya ɗora alhaki akan hukuma ta bi duk irin hanyar da ta dace domin kamo wannan azzalumin ta hukunta shi. Yayin da 'yan fashi suke a cikin jeji, su shigo gari su yi ta'addanci, su kama mutane, su yi amfani da wayar sadarwa, su yi kira, su ce a ba su kuɗin fansa kuma a kai musu. Ga 'yan sanda, ga sojoji, ga ma'aikatan sadarwa waɗanda suke ƙwararru ne a wannan fannin, amma kuma a kasa kamo waɗannan mutanen. Sai dai kuma a gefe ɗaya, lokaci guda, wani ɗan tsakurkurin mutum a wani lungu wanda bai cancanci ma a kula shi ba ya ɓatanci ga matar shugaban ƙasa, dandanan har an gano inda yake an kama shi. Babu shakka wannan ƙalubale ne mai girma ga hukuma. Shin wani amsoshi za a iya bayarwa game da dalilan da suka sa aka gano wannan cikin sauƙi, waɗancan kuma suka yi wahalar ganowa? Ba shakka wannan tambaya ce da ya kamata a amsa ta.
To sai kuma yanzu abin da ya rage mu gabatar muku da jawabin waccan budurwa wacce ta nuna rashin kyautawar wannan matashi a gefe ɗaya, sannan ta nuna rashin kyautawar matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gefe ɗaya.
Assalamu alaikum al'ummar ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Zan so in yi magana ne akan wannan yaron da na ga hotonsa dan ta First Lady yana yawo a social media, wato Nenne wanda aka fi sani da Aisha Buhari. A gaskiya yaron nan bai kyauta ba. Na farko tukunna, a taƙaice zan ba da maganan nan, bai kyauta ba. Saboda kuwa a matsayinka na kai matashi bai kamata a ce ka zagi babba ba, musamman ma waɗanda suke shugabantanka. Na biyu kuma, ke a matsayinki na uwa wacce kika haifu, kika renon ciki, kika haifi 'ya'ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kin san zafin cire ɗa a jikin uwarsa, kin san zafinsa. Kuma yau a matsayinki na shugaba bai kamata a ce ki irin wannan hukuncin ba. Za ki dubi kanki ne a matsayinki na uwa wacce take da 'ya'ya. Idan ke aka miki haka zaki ji daɗi? Kuma an san yaro da kuskure. Idan kika dubi shekarun yaron nan, duk bai mallaki hankalin kansa ba. Ya za ki ɗauki ɗa daga inda yake ki kai shi har inda kike, ki je ki sa a rufe shi, bayan kin dake shi kin gama ki sa a rufe shi, a matsayinki na uwa? A dada on, a dada on, a ɗo mari ɓikkon, to ɓe wanni ma banni a nanan belɗum na? A nanata belɗum. Ɓingel ɗo min andi o bai kyauta ba, kowa ya san yaron nan yayi kuskure, amma a matsayinki na uwa ki zama mai yafiya, ki zama mai yafiya. Abun da ya faɗa me ya ja miki? Mulki ne ya ja miki, ko ba haka ba? Kuma mulkin nan ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Mene ba a faɗa akan Patience Jonathan ba? Ya wuce. Ita ta yi haƙuri a matsayinta na uwa, amma ke a ce ki gagara haƙuri, a ce ki gagara haƙuri, ki gagara. Wataƙila ma da kin yi haƙuri, waɗanda za su shigo miki faɗan nan talakawanki su za su karɓa miki faɗan nan. Amma a ce ki gagara haƙuri, don girman Allah, a matsayinki na uwa ki haƙuri, ki sake wannan yaron, ki yi haƙuri ki sake wannan yaron. Naman guma ba, naman guma ba a darnde ma a dada an to ɓe wanni ma bannin a nanata belɗum, ba za ki taɓa jin daɗi aka raba ki da ɗanki ba, balle wannan baiwar Allah da kika sata cikin tashin hankali. An san bai kyauta ba, yaro ne, bai kyauta ba, bai yi daidai ba, amma me ya ja miki wannan? Mulki. Har yau muryan Patience Jonathan yana yawo, amma bata taɓa ce komai.
Alhamdulillah, wannan baiwar Allah ta yi nasiha, Allah ya bata ladan abin da ta yi na faɗin gaskiya. Sai dai akwai gyara a cikin kalamanta. Ina gyaran yake? Inda gyaran yake shine lokacin da ta zo za ta ba da sako ga matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta yi amfani da wani usulubi wanda bana goyon bayansa. Idan ban goyi bayan usulubinta ba, to kaga usulubin masu zagi, masu cin mutunci shine abin da ya fi cancantar ba zan goyi bayansa ba. Shi yasa nake cewa duk waɗanda za su yi zagi, su yi cin mutunci, ko su fito suna aibantawa, ko suna suka, ko suna muzantawa, waɗannan abin da suke ba daidai ba ne. Na ɗaya, ci karo da addinin Musulunci. Na biyu, ya saba doka, domin a matsayinta na 'yar ƙasa tana da 'yancin ta karɓi haƙƙin abin da take gani an mata ba daidai ba. Shin abin da wannan matashin da ya mata daidai ne? Jingina ta da cewa ta ci dukiyar talakawa ta yi bulbul daidai ne? Dokar ƙasa ta yadda wani wa wani ƙazafi? Ko ku addinin Musulunci ya goyi bayan haka? To tunda abin da aka yi mata ba daidai ba ne, ita kuma ta bi ta hanyar da take ganin ta dace domin karɓar haƙƙinta, babu wani dalili da zai sa a zage ta, a ci mutuncinta. Gayar abin da za a yi shine abu usulubin masu nasiha wajen nema wannan yaro yafiya tare da nuna rashin dacewar babba ya biye wa ƙarami. To amma a nuna cewa babba dama mugu ne ko macuci ne, har da waɗanda daga an ɗora wata waƙa ana habaici, ana faɗin abubuwa waɗanda ba su dace ba. To amma game da usulubin ita wannan baiwar Allah, salon da ta yi wajen faɗin nasiha ga matan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ban so ta yi amfani da shi ba. Idan aka ce za ka yi magana akan wani babba kuma ka san zai ga saƙonka, ka yi ladabi. Aƙalla abin da za ka yi ya fahimci cewa ba ka yi masa magana da gadara. Amma baiwar Allah tana magana tana nuna irin kamar yatsanan fuska da nuna hannu. Wannan misali muƙaddara a gaba da gaba ne za ta yi gaba da gaba da matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba zai yi ta bata wannan saƙon ta irin wannan siga ɗin ba. To mu sani cewa duniya zai ta dawo kamar wani tsokakken ƙauye, kamar wani gida ne guda ɗaya, kowa yana ciki, kowa yana kallon kowa. Yanda A gaban mutum in kai magana zai ji ka. A yanzu in kai magana a social media, abu ne mai sauƙi ya ga wannan abun, wala Allah gabanin kai ka dawo ka ƙara kallon wannan abun da kai a ainihin wato ko social media, balle ka gane kuskuren da kai a ciki ka yanke kafin a gani. To da wannan nake bada shawara ga duk wanda zai nasiha ga wani shugaba, ya amfani da lafazi mai daɗi, ya amfani da uslubin da akalla wannan shugaban zai latsa nan, ya murza can, ya jujjuya can, ya rasa ta ina zai iya kama wannan mutum. Amma kai wani abu wanda zai ji kaikayi a ransa, ya ga baka kyauta masa ba, to wannan zai janyo ya kangare ma ki karɓar gaskiyar da kake gaya masa. Sai dai na san wasu suna iya cewa wasu daga cikin malamai suna amfani da uslubi mai kaushi wajen gaya shugabanni. Na'am, na faɗa kuma ina ƙara maimaitawa, akwai yanayin da ake buƙatar tsanani, akwai yanayin da ake buƙatar sauƙi. Sai dai abin da wani zai faɗa bai dace wani ya faɗa ba. Idan wani dattijo mai shekaru ya faɗa wani shugaba magana mai kaushi domin ya gyara kuskurensa, bai dace kuma wani yaro mai raunin shekaru ya ɗauko waɗannan kalaman ya amfani da su wajen gaya wa shugaba magana ba. Da wannan nake cewa matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, uwa ce, dattijuwa ce mai shekaru. Ko da a ce ba matar shugaba ba ce, kawai mace ce a gari normal, a unguwarsa take ko a ina ne, ba zai yi yaro kamar wancan ya cika ba ya sha gaban ta ya gaya mata waɗancan kalaman ba. To ya kuma wacce aka ce ita ce matar shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya? Da wannan nake nasiha ga matasa, mu riƙa iya bakin mu. Waɗannan matsalolin na zagin manya da cin mutuncin shugabanni waɗanda suka kunno mana kai a wannan lokacin, kada mu zaci cewa abu ne mai sauƙi saboda kuna ƙin Buhari, an zagi matarsa kuna jin daɗi. Ba mamaki masu irin waɗannan zage-zagen, ko su ko kuma waɗanda za su buɗewa ƙofa su koyi da su, a waye gari sun zagi, sun ci mutuncin waɗanda kuke girmamawa wata rana. Sannan mu kaddara cewa matar shugaban ƙasa ɗin nan, abinda wannan yaron ya mata, kai mahaifiyarka ce, a madadinka na ɗanta aka yi mata irin wannan, zaka ji daɗi? Ba za ka taɓa jin daɗi ba, ba kuma za ka taɓa goyon baya ba. Da wannan nake ba mu shawara akan mu zama masu adalci. Duk abin da ake faɗi akan ta ba ladabi a ciki, ba mutuntawa, kuma babu adalci. Mutumin da aka yi wa ƙazafi ya karɓi haƙƙinsa, kuma hakan ya zama abin suka ko abin cin mutunci. Sai dai kamar da na faɗa, akwai tuhuma ga hukuma game da sauƙin gano wanda ya zagi shugaba a hukunta shi, amma kuma wanda yake zub da jinanan al'umma, hakan ya yi wahala a gano shi. Shin daga ina wannan matsala take? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.